Wani tsoho ne magidanci zaune a falon, gashi nan fes-fes da shi, yana sanye da farin jallabiya da hula a kan shi, idanunsa sanye da baƙin gilas, Kur'ani a hannun shi. A gefen shi kuma wata doguwar sanda ne a tsaye. Buɗe ƙofan kaɗai ya je ya ce, "Hamad, har ka dawo daga asibitin, lafiya da kai?" Tsaye da magana yayi yana ɗan hura hanci, a hankali ya ce, "Da kai da waye, Hamad?" Kallon Mahir da baya hayyacin shi yayi kafin a hankali ya ce, "Ni da Mahir ne, baba." Da sauri mutumin ya miƙa hannun shi ya ɗauki sandan shi tare da rufe Alƙur'anin ya ajiye shi a mazaunin shi. Cike da mamaki ya ce, "Mahir?" Da sauri Ahmad ya ce, "Eh, amma bai da lafiya, bari na kai shi ɗaki na, baba." Ya yi magana yana fara tafiya, baba ya biyo yana dogara sanda ya ce, "Subhanallahi, me ya same shi? Ku je, ina biye da ku." Gyaɗa masa kai Ahmad ya wuce ba tare da ya damu ba. Dan baba babu abin da baya ma kanshi duk da makaho ne shi. Wani babban ɗaki a sama Ahmad ya buɗe ɗaki ya haɗu sosai, ya wuce gado da Mahir ya kwantar da shi. Daidai baba na shigowa ɗakin. Ahmad ya ce, "Baba, bari na ɗauko kayan aiki." Gyaɗa masa kai baban ya ƙarasa cikin ɗakin. Daidai bakin gadon ya zauna ya aje sandan shi tare da kai hannun shi ya shafa fuskar Mahir ɗin da wani kalar so da kuma ƙauna ya ce, "Mahir." Buɗe idanun shi kaɗan Mahir ya kalli baba kafin ya lumshe su. Addu'a baba ya shiga tofa masa har Ahmad ɗin ya shigo ya tarar da su a haka. Bai hana baba mai addu'a ba, ya wuce gefe yana treating ciwon da ya ji a hannu. Jin jikin shi da zafi. Ya da allura ya masa hada na bacci don ya san kwata-kwata Mahir baya bacci. Bai wani daɗe ba bacci ya awon gaba da shi. Baba da ya gama tofa masa addu'a ya ce, "Yayi bacci?" Yana mai kai Ahmad yayi a hankali ya ce, "Eh." Shiru baba ya sai kuma ya ce, "Zo, Ahmad." Tahowa Ahmad yayi gaban baba sai kuma ya zauna a ƙasan gadon. A hankali baba ya kama kanshi ya kwantar da fuskan Ahmad ɗin kan kafaɗar shi ya ce, "Kada ka damu. Babu abin da zai samu ɗan uwanka, kaji." Yana mai kai Ahmad yayi daidai wasu hawaye masu zafi sun zubo masa, kawai ya kifa kanshi a kafaɗan baba yana wuce. Bayan shi baba ya bubbuga ya ce, "Kada ka damu, kowa da ka gani a rayuwar nan da tasa ƙaddara. Duk da haka ba a yanke zato, ina mai tabbatar maka komai ya kusa zuwa ƙarshe. A da da muke sawa kusan duk sati-sati ana ma Mahir ba zai bi iska ba da yardar Allah. A da da muke mishi ma insha Allah Allah zai karɓa. Insha Allah duk wani halinsa zai zubar da yardar Allah, kaji." Yana masa kai Ahmad ya ɗago kanshi tare da share fuskan shi ta sai ya juyo da kanshi yana kallon Mahir da ke bacci, a hankali ya ce, "Baba, ina matuƙar jin tausayin rayuwar Mahir saboda tun yana ƙarami wahala yake fama da ita. An haife shi a gidan bursin, ko ni da na taso da kai baba. Ba ka iya min komai saboda ciwon idanunka. Na san gata da daɗin iyaye, amma Mahir bai san menene soyayyar uwa ba ko na mahaifi. Baba, ban taɓa sanin akwai iyayen da za su iya haifar yaro amma suke wofantar da shi ba, wai kuma su ne suka haife shi a cikin cikinsu sai akan Mahir. Baba, sun kalli ɗansu a matsayin ƙaddarar da ya sa suka rasa duk wasu nasarorinsu. Yaron gabaki ɗaya baba ya taso cikin ƙunci, damuwa, rashin walwala. Su dafa abinci a hana shi, a koro shi waje." Hannu baba ya ɗaura akan bakin shi ya ce, "Ka daina faɗin magana mara daɗi akan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kawai mu ci gaba da yi ma Mahir addu'a, Allah Ubangiji ya shirya shi, Allah ya sa mai rabon rahamar Ubangiji ne, kaji." Yana mai kai Hamad yayi a hankali baba ya tashi ya ce, "Bari na je, idan ya tashi ka zo ka faɗa min." Yana masa kada Hamad yayi yana ba ma baba sandar shi. Baba karɓa ya wuce ya fita daga ɗaki. Wayar shi da ke aljihu ne ya hau ringing, haka ya sa Ahmad ya ciro waya ya kalla. Wasu da ya gani ya sa ya gane Hajiya ce. Kashe wayar gabaki ɗaya Ahmad ya aje kan durowar ɗakin, ya tashi ya wuce ya cire kayan da ke jiki. Wuraren ƙarfe 2 na dare yake buɗe idanuwan shi da ƙyar duk da alluran bai kamata ya sake shi yanzu ba. Amma da yake jinin shi yana da ƙarfi shi yasa ya tashi. Amma da ke kwance kusa da shi yana bacci ya kalla. Idan ya saka yana kallon ɗakin. Komai da ya faru yana dawo masa kafin hankali ya yunƙura ya tashi zaune daga kwancen da yake ya kalla hannun shi da ya ga an yi dressing. Wanda ya san aikin Ahmad ne ba na kowa ba. Shiru ya idanun shi kyam akan fuskan Ahmad kafin can ya shiga bin ɗakin da kallo. Har ya hango wayar shi gefen gado kan side drawer kusa da na Ahmad. Fitowa ya ɗakin ya sa hannun shi ya ɗauki wayar, kunna wayar ya daidai wayan Dan na shigowa. Ɗaukan wayar ya kai kunne ba tare da ya ce komai ba. Cikin damuwa sosai Dan ya ce, "Sa waya ayu. Na kasa haƙuri sai da na bi bayan ka, amma kuma iya mashin ɗin na gani. Yayi accident, kai ban ganka ba." Ɗan lamshe idanu ya buɗe jin yadda Dan ya damu da shi, amma har a ƙasar ran shi ba ta tashi yake ba. Da sauri ya ce, "How is that girl?" Sai kuma a hankali ya ce, "I'm okay." "How is that girl?" Ya sake tambaya a karo na biyu. A natse Dan ya ce, "Fine, sir." Dan sata kallon Hamad Mahir ya ganin shi is sound asleep ya sa ya ce, "Are you sure? Hajiya bata kuma mata komai ba? Hajiya bata sake shiga ɗakin ba?" A natse Dan ya ce, "No sir, kana fita sai na je ɗakin na ga ƙofar a buɗe, da kaina na kulle na zara key ɗin. Yana tare da ni yanzu haka." Wani kalan ajiyar zuciya Mahir ya sauke. Kafin a hankali ya ce, "Have you given her food? Bata ci komai ba?" Da sauri Dan ya ce, "Yes sir, na je na siyo mata abinci na bata." Murya can ƙasa ya ce, "Me ka siyo mata?" Duk da mamaki ya kashe Dan, dan oga bai taɓa paying attention ko wata ba balle ya zama interested akan rayuwar wani. A hankali ya ce, "Fried rice na siyo mata da chicken and salad a Kilimanjaro." Wani irin kalan ajiyar zuciya ya sauke. Ya shiru kusan minti 15 bai ce komai ba, bai kuma cire wayar daga kunnen shi ba. Ya lumshe idanu kawai. Sai ya ce, "Dan." Da sauri Dan da ke kan layin ya ce, "Yes sir." Sake Shiru ya kama abin da yake so ya faɗa yana masa nauyi kafin murya ta ƙasa ya ce, "Ina so kamar ƙarfe 5 na asuba ka ɗauke ta ka ajiye ta a daidai hedikwata na babanta." Da sauri ya ce, "Yes sir." A hankali ya ce, "I will send you address na inda nake, sai ka zo. And I want you to cancel schedule ɗina for this week gaba ɗaya, ka yi announcing bana ƙasan. Na yi tafiya." Da sauri Dan ya ce, "Yes sir." Katse wayar Dan ya daidai text message na Hajiya kusan na 100 kenan yana shigowa wayan nashi. Amma bai buɗe ko ɗaya ba, ya tashi a hankali ya wuce ban ɗaki. A madadin da ya ɗauki wayar shi ya farka ya kamar yana bacci, ya bi shi da kallo tare da yin murmushi kawai. Wanka ya fito ɗaure da tawul da ƙarami a hannun shi, ya wuce gaban wardrobe ɗin Ahmad ya buɗe. Wasu lafiyayyen kayan bacci milik ya ciro masu bala'in taushi ya shirya cikin su. Ya feffesa turare, sannan ya zo da duma ya ɗauka ya shimfiɗa don yin sallolin da bai ba. Tun bayan ta yi amai ya bar ta a bayi ta wanke fuskanta daga gaban rigarta ta fito, ganin babu kowa a ɗakin, so kawai take ta gan shi. Duk inda ta ji tafiya haka za ta yi ta kallon ƙofa amma ta ga ba shi ba ne. Dan har Dan ya kawo mata abinci bata gan shi ba, kamar ta tambayi Dan ɗin amma sai ta yi shiru. Har bacci ya awon gaba da ita bata gan shi ba. Ƙarfe 5 daidai na asuba aka kwankwasa ƙofar ta, da sauri ta tashi dan dama baccin rabi da rabi take, gabanta na faɗuwa kawai ta buɗe ƙofar. Kawai buɗe ƙofar ta ji an shiga yi. Ta zare ƙofar da kallo, jikinta na gaya mata ba Mahir ba ne dan da ta ji ƙamshin turaren shi. Wani ɓangare na jikinta kuma na gaya mata shine maybe dare ne yasa baya ƙamshi. Daidai na aka buɗe ƙofar. Dan ƙarasowa wurin yayi a taƙaice ya ce, "Oga ya ce a mai da ke gida." Da sauri ta kalli Dan, sai kuma ta kalli ƙofar har da ɗan ɗaga wuya ko za ta gan shi a wajen. Haka nan ji ta wani iri, duk da tana son ta je gida amma ta so shine zai bata wannan labarin. Dan ya bata wani baƙin yadi, kallon shi ta yi a hankali ta sa hannu ta karɓa ta a kanta. Ta sa a kanta baƙin hannun bakin hannun rigar ta Dan ya riƙe ya ce, "Come with me." Bin shi ta ringa yi, bata san menene ke damunta ba. Abu ta ji kawai ya tsaya mata a wuya, sai ga wasu hawaye masu shegen ɗumi sun bakuncin ta zur sun sauko a ƙasa. Tana matuƙar son ta gan shi ko sau ɗaya ne, ba ma ta san me ke damunta ba. Tana ji tana gani ta shiga mota, ta ji an rufe ƙofa an fara tafiya. Sun daɗe suna tafiya sama da awoyi sannan ta ji direba ya yi fakin a wani wuri. Saukowa Dan ya yi daga gaban motar ya zo baya ya buɗe tare da sa hannu ya zare mata baƙin yadi. Ɗaga kai ta ga har gari ya waye, sai dai safiya ne sosai. Juyawa ya nuna mata yadda kwata na police da kusan gini uku ke tsakaninsu, sannan ya juya ya kalle ya ce, "Ga ofis ɗin babanki can. Su namu sun ce yana nan saboda baya bacci, yana kwana a ofis. Yanzu akwai saƙon da oga ya bani da baki." Dan yayi magana yana kallon fuskar Yasmin da ta yi wani fayau. A natsadan ya ce, "Oga ya ce ki iya bakin ki idan kika ƙoƙarin faɗa duk wani abu da ya shafi gidanmu ko inda kika zauna ko kika mistake ɗin kwatancin fuskar oga ko nawa ko na wani. Idan har kika ba da wani information, duk inda kike sai ya ɗauko ki a duniya. An kuma idan ya ɗauko ki wannan karin, babu ke babu komawa gida har abada." Yana masa kai Yasmin ta yi a hankali, Dan ya ce, "Sauko." Saukowa ta yi a hankali, Dan ya mai da ƙofar bayan mota ya rufe, ya koma gaba ya ja mota ya wuce abin shi. Haka nan sai a lokacin Yasmin ta ji wani kalan mugun kuka ya zo mata, ita ma bata san me ke damunta ba. Amma tana jin babu daɗi, tana jin wani abu mara misaltuwa saboda yadda bata gan shi ba. Tana tsaye a wajen babu kowa, babu ma motoci, ta ɗaura hannunta akan fuskarta tana kuka sosai. Ko za ta sauƙin abin da yake ranta. "Baiwar Allah, lafiya?" Ta ji muryar wani kama a kanta, da sauri ta sauke hannunta daga kan fuskarta, ta kai bayan hannunta tana share fuskarta. Za ta juyo inda ta ji an ce "Baiwar Allah", ta ji ya ce "Yasmin". Da wani kalar sauri ta ɗaga kanta. Aliyu ne ta gani tsaye da kayan 'yan sanda yana fitowa daga mota. Duk da sau biyu ta taɓa ganin Aliyu a lokacin da baba ya aiko shi gida karɓar saƙo, sarai ta gane shi. Kawai ji ta sake fashewa da kuka, da sauri ya tsaya a gabanta, ya ma rasa me ma zai yi. Ya ce, "To mu je in kai ki wajen babanki, yana can." Ya ce, "Me ya kawo ki nan?" Ganin ta kasa magana sai kuka take yasa Aliyu ya ce, "Mu je na kai ki wajen baba." Ganin ta ki tafiya sai kuka take yasa a hankali ya kai hannun shi ya kama nata. Baya hannunta ta a baya, hakan yasa Aliyu ya ce, "To mu je." Bude mata mota ya ta shiga, ya maida ya rufe, shi ma ya shiga. Dama fitowar shi kenan kuma baban ne ya aike. Kwana yayi a ciki. Sai Aliyu ya koma zuwa police station ɗin. Ciki ya shiga ya fakin wajen fakin, ganin ko hijabi babu a jikinta. Sai dan kwalin da ta ɗaura a wuya yasa ya ciro wayar shi. Dial number wayar baba, wayar na gab da katsewa. Baba ya ɗauka a natse ya ce, "Aliyu." Da sauri Aliyu ya ce, "Yallaɓai, ga Yasmin akan titi. Ga ta nan a mota. Ka fito, ban so na." Katse wayan baba, bai ma jira Aliyu ya gama magana ba. Gudu gudu sauri sauri baba ya fito daga cikin police station ɗin, direct motar da Aliyu yake ciki ya taho. Direct motar Aliyu ya taho. Yasmin ba ma ta lura da shi ba saboda yadda take kuka. Baba ya daɗe tsaye yana kallon Yasmin ta cikin gilas ɗin, ya kasa yadda ita ce kafin a hankali ya buɗe ƙofar motar. Da sauri ta ɗago kanta ganin baba, bata san lokacin da ta yi wani kalar tsalle ba, ta fito kawai ta faɗa jikin baba ta ƙanƙame shi. Ƙanƙame ta baba yana shafa bayanta kamar zai haukace saboda daɗi. Ɗago ta yi daga jikin shi wani kalar mammanna mata kiss a goshi, kawai ya sake sa ta a jikin shi, duka Aliyu na kallon su. Yadda baba ke son yaran shi ya daɗe bai ga wani ɗan arewa mai son yara haka ba. Sun daɗe a haka. Ganin kukan ya ƙi ƙarewa ya shiga motar da ita, shi ma ya shiga tare da rufe musu ƙofa. A natse ya ce, "Aliyu, kai mi gida." Tada mota Aliyu ya yi, shi kuma baba kawai ya ƙanƙame ta ya shiru yana bin tun daga kan ƙafanta da ya ga bandeji da kallo zuwa.
Goshinta da bai gama dawowa daidai ba, kamar ya taya ta kukan yake ji. He is so happy at the same time. Wuraren ƙarfe 7:30 suka kai gida, ga 'yan sanda a ƙofar gidansu guda uku. Buɗe bayan mota baba ya fito tare da miƙa mata hannu, a hankali ya ce, "Fito." Fitowa ta yi a hankali, yana riƙe da ita ya wuce ya buɗe gate ɗin. Babu kowa a tsakar gidan banda Ami da ita kaɗai ne zaune a bakin ƙofar ta. A ƙasa ta sa hannunta ta yi takumi. A ƙasa hannunta riƙe da carbi tana ja tana kallon sama, idan ka ganta za ka iya kuka, har ta rame ta canza kamar ba Amma ba. Tun an taɓa gate sai da ta ɗan yi motsi amma bata juyo ba. A hankali Yasmin da ke tsaye wajen gate ɗin cikin wata kalar marainiyar muryar ganin mamanta ta ce, "Ammi." Wani kalar juyo da kanta Amma ta jin muryar Yasmin, ganin Yasmin ga ta nan Yasmin ɗinta sanye da kayan da ta sa ranar da za ta je makaranta, amma ban da hijab, dan hijabin ta Farida ta dawo da shi. Yasa Ammi ta shiga tattaɓa bango kamar makauniya saboda yadda kafar ta yi sanyi. A hankali Yasmin ta kwaso da gudu ta taho, ba ta wata ba ta wani kalar shigewa jikin Ammi. Ta ce, "Ammi." Ƙanƙame ta ta ce, "Yes yarinya na, ke ce Yasmin ɗina?" Ta fashe da wani kuka. Buɗe ƙofa yaya ta jin hayaniya dan gidan nasu ya dawo kamar na makoki tun bayan da aka sace yaran. Ganin Yasmin ya sa ta wani kalar ƙwala ihu, "Baffa, fito Yasmin!" Kowa na gidan fitowa ya haddasa Farida da Sa'a haɗuwa suka yi dukansu suka ƙanƙame Yasmin. Kowa na gidan hamdala yake ganin Yasmin. Sai da ya haka sannan Amma ta sake ta, hannunta ta kai ta ɗaura kan goshin inda ya kumbura da kuma kafanta da yake da naɗe da bandeji. Murmushi Yasmin ta yi a hankali ta ce, "Jiya na ji ciwo da yana ƙoƙarin guduwa ta windo ɗakin ta nake. Kar ki damu Ammi, lafiya na ƙalau." Gyaɗa mata kai Ammi ta sai kuma ta sake jawo ta jikinta ta ƙanƙame ta cike da farin ciki. Bincike Yasmin yaya ta yi daga jikin Ammi ta ce, "Ke maman Nana baki da kawaici. Kin san kwana na nawa bana bacci saboda Yasmin ɗina? Zo nan ɗiyar kirki." Ta rungume Yasmin ta ce, "Barka barka, Allah ya fito mana da ke." Ƙarasowa wajen Baffa yayi a hankali ya rungume ta, ya ma kasa faɗin komai, sannan ya ciro ta daga jikinsa tare da shafa mata kai. Haka ma baba ƙarami da Hajjo. Ammi sai bin Yasmin ɗin da kallo take yi. Da sauri ta tashi, bucket ta ɗauka ta wuce kicin da sauri. Ruwan zafi ta ɗebo ta sirka a bucket ɗin ya cika ta ɗauko da sauri. Baba ya zo ya sa hannu zai karɓi bucket ɗin, wani kalar kallo Amma ta mai, hakan ya sa a hankali ya cire hannun shi daga kan bucket ɗin. Wucewa Ammi ta yi da bucket ɗin ɗakin ta don ba za ma ta bar ta ta yi wanka a tsakar gida ba. Bayin ta ta ajiye ta fito ta kalli Yasmin ɗin da har ta zauna kusa da su Farida da Sa'a duk sun rirriƙe mata hannu, su Baffa kuma duk sun tsaya kallon ta suke. Amma ta ce, "Zo mu je ki wanka." Tashi ta a hankali ta ba Amma. Hakan ya sa Baffa ya kalli su yaya da Hajo da suka yi tarko tarko. Ya ce a je a ci gaba da aiki. Ya kalli Safari da ya ce, "Ku je ku taya iyayenku aiki a kicin." Duk suka watse, Baffa ya wuce ya shiga ɗakin su. Hakan ya sa Baba a hankali ya wuce ya shiga ɗaki. A falo ya zauna ya shiru yana jin Ammi da Yasmin. Zauna da ita Ammi ta a bakin gado tana kwance mata ɗan kwalin da ta ɗaura a wuya, ta ce, "Babu abin da suka miki?" Gida zama Amma kai ta a hankali ta ce, "A'a." A natsa Ammi tana kallon ƙwayar ido ta ce, "Babu wanda ya taɓa mutuncin ki ɗiya mace ko? Kar ki mini ƙarya ko ki ɓoye mini wani abu. Babu wanda ya miki wani abu?" A hankali ta ce, "Eh Ammi." Ammi ta ce, "Kin fara period?" Girgiza wa Amma kai ta. Ammi ta ce, "Yaushe?" A hankali ta ce, "Yau kwana 2 kenan." A jiya zuciya Amma ta sauke ta ce, "Yaya, waye ya baki pad?" Murya can ƙasa ta ce, "Na yi rashin lafiya, ina ta amai, ciki na na ciwo, shi da aka kawo dakta ya duba ni. Ni ban sani ba, kamar dakta ne ya gaya musu abin da ke damuna. Sai suka kawo min pad, dakta ya ce na shirya zai dawo nan da minti 15, ya haɗa min ƙarin ruwa. Bayan minti 15 ɗin ya dawo ya sa min ruwan. Bai ma ƙare ba, ganin ba kowa a ɗakin na zare na yi ƙoƙarin guduwa. Shine na ji ciwukan nan, karnuka suka biyo ni aka mai da ni ɗaki." Shiru Ami ce tana kallon ta, "Wani ya taɓa dukan ki ko marin ki?" Da sauri Yasmin ta ce, "A'a, ba wanda ya taɓa min." A hankali Amma ta ce, "Kin ga fuskan ogan nasu shi Pablo?" Da sauri ta girgiza ma Amma kai ta ce, "A'a, suna ɓoye fuskan su." Hannunta Amma ta kai ta ɗaura akan ciki ta ce, "Baki ci wani abincin kirki ba ko?" Yana ma Amma kai ta a hankali Amma ta miƙe tsaye tare da ɗaga ta. Zage mata zip na riga ta yi tare da bata zani. Karɓa ta ya kunyace ta cire rigan ta ɗaura zani. Kayan Amma ta karɓa ta ce, "Je ki wankan to." Wucewa bayin ta Amma ta kawo pad da fan da wani simple gown na bacci mai taushi ta aje mata akan gado. Sannan ta kwashe kayan da ta cire ta fito falo za ta kai waje. Baba ta gani a zaune shi kaɗai yayi tagumi. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kanta ta yi waje abinta, dan sai da ta tsaya a kicin ta haɗo shayi. Dan Yasmin na son tea da bread, tana shigowa bata ga baba a falo ba. Wucewa uwar ɗaka ta zaune ta gan shi a bakin gado ya rufa mai Yasmin da ta yi bacci bargo. Dan tun ɗazun da ta fito ta shirya tsaf. Bin Ammi yayi da kallo. Zuwa Ammi ta ajiye tea ɗin, ganin tana bacci ta juya za ta fita. Karar baba ya kama hannunta. Wani kalan kallo ta masa. A hankali baba ya ce, "Yes me, if possible, but I cannot stand wannan silent treatment ɗin da kike min, dan Allah ki haƙuri." Cikin wani kalan murya Ammi tana kallon shi tace, "How dare you put my children at risk, Ibrahim, eh? How dare you ka sa rayuwar yarana a cikin hatsari? Ka ɗauka ban san me yake faruwa ba ne? Baka ba su abubuwan su ba, dalilin da yasa suka riƙe Yasmin kenan. Wallahi wallahi ka gode wa Allah mutanen nan ba su taɓa mini yarana ba, amma wallahi da sun taɓa min yarana na samu Yasmin ita tana al'ada. Ban da wannan ne mahaifiyarta ce, na san ba taɓa min yarinya ta, amma wallahi wallahi ka ji na rantse maka su.
Uku da mutanen nan sun taɓa min yara, da sai ka ga ƙarshen rashin mutunci, kuma sai ka ga ɗaya ɓari na. Kuma bari ka ji na faɗa maka. Ahmad ta yi magana a zafafe, muryarta na rawa. Ko Yasmin da ke ɗakin idanuwanta biyu da ke ɗakin da idonta biyu ba za ta ji abin da suke cewa ba. Ta nuna baba da yatsa, babu ko tsoro ko shakka ta ce, "Wallahi wallahi ba za ka ƙara samun rayuwar yara na a hatsari ba ta dalilin wani aikin ka. Idan wani abu ya ƙara taɓa min yara, Allah sai na bar." Hannu baba ya sa da sauri ya ɗaura akan bakinta, dan ya san duk cikin ɓacin rai take maganganun nan. Cike da lallashi da saukar da murya ɗaya san kowa shi zai ba wa laifi, shi yasa ya ba su haƙuri ita da Baffa. Ya ce ya yi alƙawari ba zai ƙara sa rayuwar yaran shi a hatsari ba. Yaran mu duka namu ne, kuma za mu ci gaba da kula da rayuwarsu, muna ba su tarbiyya tare, kin ji? Ki haƙuri ki yafe mu. Anan ya ci gaba da lashin ta kamar ba shi ba. Ta daɗe tana kallon shi. Tausayi ma ta ji ya bata, duk yayi zuru zuru kamar ba shi ba. Shi ma ta san ya shiga damuwa. Dama da ita ma kawai shi namiji ne, dole ya daure, amma kowa ya san yadda yake son yaran. Duk da ta so ta sati bata kula shi ba, kasawa ta. Shiyewa jikin shi ta fashe da kuka a hankali ta ce, "Hankali na ga baki ɗaya ba a kwance yake ba. Yanzu ta yaya zan bar su su je makaranta su ci gaba da duk wata rayuwarsu? Ina tsoron kar su dawo su ƙara kwashe min yara." Da sauri baba ya ce, "Duka yaran mu za su ci gaba da abubuwan da suke yi, babu abin da zai same su da izinin Allah. Zan zuba 'yan sanda a makarantar su Farida. Sannan zan haɗa Aliyu da Yasmin a makaranta da wajen aiki, yana gadinta daga nesa ba tare da ta sani ba. So yaran mu suna cikin tsaro insha Allah, kawai ki dage da musu addu'a, kin ji?" Yana mai kai Ammi tai ɗago ta baba ya manna mata peck a goshi, murya can ƙasa ya ce, "I love you sosai, maman Nana." Juya mai idanu ta cike da yanga ta ce, "Shiga bayi kai wanka ni dai." Kallon Yasmin da ke bacci sosai yayi, sannan ya kalle ta. Fari ta masa da idanu ta ce, "Ba shi yasa na ce maka ka siyi fili ba mu gina babban gida?" Wucewa ce ta fita daga ɗakin, shi kuma baba ya wuce bayi yana sauke ajiyar zuciya. Hankalin shi ya kwanta, saura Baffa yanzu. Tunanin yadda baba zai kama Pablo yake da yadda yake kidnapping yaran shi yasa baba ya ƙudurci aniyar ko za a mutu sai ya kama Pablo ɗin nan kuma an yanke mishi hukunci. Kuma yanzu ya saka tsaro a kan familin shi tsaf tsaf, dan su kaɗai Pablo zai taɓa ya taɓo shi. Har su Baffa yanzu sai ya zuba musu 'yan sanda a kasuwa dan bai so su Baffa su sani. Dan wallahi bibiyan Pablo yanzu nan ya fara. Ko shi ɗan gidan uban waye Pablo Escobar ɗin. Wuraren ƙarfe 3:30 ya tashi daga kan dadduma. Laptop ɗin Hamad ya ɗauka ya koma kan kujera ya zauna. Ya buɗe ya sa password ya shiga ciki. Ya shiga email ya login out na account ɗin Hamad, ya sa nashi ya fara aikace aikace a ciki. Ya fara nisa, ganin ya kasa kawai ya ajiye laptop ɗin ya miƙe tsaye wucewa ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin. Tashi Ahmad ya zauna kawai ya girgiza kai ya wuce ban ɗaki. Wani ɗaki da ke na ƙasa ya buɗe ya shiga a hankali. Baba ya gani zaune a kan dadduma. Shiru ya yi jin an buɗe ƙofa dan Mahir ya ƙi magana, kafin a hankali ya ce, "Zo nan, Mahir." Shigowa ɗakin Mahir ya mai da ƙofar ya rufe, ya ƙarasa a hankali zuwa inda baba yake. Kan dadduma ya zauna tare da tanƙwashe ƙafa. Murmushi baba ya ce, "Yau ka tuna da babanka?" Dan sauke kanshi ƙasa ya tare da shafa kanshi. Ya yi shiru. "Fushi kake da ni ne, baba?" Baba ya ce, "Ka taɓa ganin uba ya yi fushi da ɗan shi?" Ajiyar zuciya baba ya sauke. Ya ce, "Ba zan taɓa iya fushi da ‘'ya'yana ba har abada. Ba wannan ba ma, me ya same ka ka samu hatsari? Wannan baƙin fushin naka kake yi ko?" Shiru Mahir ya kasa magana, hakan yasa baba ya ce, "Komai ya zafi maganin shi Allah. Ka koma ga Allah, Mahir, ka kyautata tsakaninka da Ubangijinka. Sallah akan lokaci, yawan istighfari da haidala. Zaka ga komai na rayuwa yana zuwa maka da sauƙi wallahi, kana ji na? Kowa da tasa ƙaddarar, fatan mu gabaki ɗaya shine Allah ya ba mu ikon cinye jarrabawa mu sannan mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amma ka sani komai rintsi komai wahala, ni mahaifinka ne kuma ina tare da kai. Mahir, ko yaya kake ina son ka, kai ɗana ne. Kai da Ahmad ba ku da bambanci a wajena, ka ji Mahir?" A hankali ya ce, "Na ji, Abba." Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin. Hamad ne ya shigo, kallo ɗaya ma Mahir da ke kusa da baba ya ce, "Tashi mu je masallaci." Wani kalan ɗan iskan kallo Mahir ya mai sannan ya tashi. Shi ma baba miƙewa ya, duk suka haɗu suka tafi masallaci. Ana sallamewa Mahir ya tashi ya fita. Bishi Ahmad ya yi da kallo, ko ba komai yau dai ya yi sallah a jam'i. Shi ya san inda nan yake da ya fi sallah akan lokaci, amma mai yatan ba za ta bari ba. Ta je ta kai shi wani wuri. Yana kaiwa gida ɗakin Hamad ya koma ya wuce ya zauna, shi karan kanshi ya rasa me ke damun shi. Kawai baya jin daɗin rayuwar shi. Tunanin Yasmin na neman hallaka shi. Gashi ba zai iya faɗa wa kowa abin da ke damun shi ba dan shi kanshi bai ma san menene ba. Wayar shi ya ɗauka ya kalli lambar Dan kamar ya kira, sai kuma ya ajiye wayan ya kishingida da bangon gado. Ko da ƙofar ɗakin aka yi aka shigo. Hamad ne kallo ɗaya mai ya ɗauke kai. Hamad ɗin ya ƙaraso gaban gadon zama ba tare da ya kula shi ba, ya karɓa hannun shi yana duba ciwon da ya treating ya ce, "Me yasa idan kana fushi kake ji ma kanka ci? Wata rana wallahi sai ka je ka kashe kanka." Kallon shi Mahir yayi, sai kuma ya fuske hannun shi yana mishi wani ɗan iskan kallo. Ɗan jim Hamad yayi yana kallon shi kafin a hankali ya ce, "Mahir, tell me, me ke damun ka?" Ɗauke kai yayi da sauri ya haɗe rai. Hamad ya ce, "Damuwa ya maka yawa da tunani. Duk wanda ya san ka yana ganin ka ya san kana cikin damuwa. Amma ka ƙi ka gaya min me ke damun ka. None of your business." Ya kwanta a kan gadon tare da jan bargo zai rufa, sai kuma ya tashi da sauri ya wuce ya zauna. Shi karan kanshi ya rasa me ke damun shi, kawai baya jin daɗin rayuwar shi. Tunanin Yasmin ne ke neman hallaka shi, gashi ba zai iya faɗa wa kowa abin da ke damun shi ba. Da yake.
Shi kanshi bai ma san menene ba. Wayan shi ya ɗauka ya kalli number Dan kamar ya kira, sai kuma ya aje wayan ya kishin. Dan shi kanshi bai san me yake damun shi ba. Wani kalan banzan ɗaki Hamid yayi daga kan gadon ya sauka. Yace ai sai ka tashi ka fita ka je ka siyo da kanka, kuma wallahi ba da mota ta za ka sanin illar da ke cikin taba, amma ka fi kowa sha. Wani bugun kallo Ahmad ya mai bai ce komai ba ya wuce. Bari ya mishi wani bugun kallo sannan ya koma ya kwanta. Ya san dole Dan zai taho mashi da taban shi. Daidai nan wayan shi ya ringing. Ɗauka yayi, ganin Dan ne ya ce ka zo sama. Yadda ya wayan. Yarda wayan yayi akan gado ya miƙe tsaye ya fara tafiya zuwa wajen ƙofa. Daidai nan Dan ya ƙarasa hawowa sama. Ganin Mayar ga bandage a hannun shi yasa da wani kalar gudu ya zo wajen, cike da wani kalar damuwa yake kallon hannun. Yana masa kai Dan yayi, amma duk da haka yana kallon shi. A hankali ya ce, "What about the girl?" A natse Dan ya ce, "Na sauke ta inda ka ce." Ɗan shiru Mariya yana kallon Dan, bai san me yasa ya tambaye shi ba. Amma yana so ya mishi tambayoyi ko ta tambaye shi ko dai wani abu da yake kama da haka. Har sai da Dan ya lura da yadda yake kallon shi kamar mai tunani ya ce, "Sir, there anything, sir?" Firgigit da sauri ya girgiza kanshi ya nuna Dan next ɗakin da ke gaban nasu ya ce, "You can take that room and relax." Murmushi Dan ya ce, "Yes sir." Komawa cikin ɗakin Mari yayi haɗe rai ganin Hamad na murmushi ya ce, "Ai da ka je ɗakin ka, akan me zaka ba ma Dan bayan ga wasu ɗakunan can a waje?" Tsaki ya ja ya wuce kawai ya kwanta. Hamad ya ce, "Me zaka ci?" Shi ya masa bai amsa masa ba dan zuciyar shi abincin yarinyar can kawai yake so. Hamad tashi ya wuce ya fita daga ɗakin ya bar shi a nan. Bayan kwana 7 ta bayan ranar da aka sako ta bata ƙara leƙa ko da daidai da ƙofar gida ba, amma su Farida sun koma makaranta. Ita kuma baba ya ce gobe za ta fara fita. Mama Inti ta zo sau biyu ta gaida ta, dan baba cewa yayi a dinga gaya wa kowa rashin lafiya ta, sai yasa ta zo ta duba ta. Sannan ta aika mata da su abinci da snacks. Allah Allah kawai take da ji sauƙi dan kamar Yasmin ne cinikinta, dan rabon da ta yi ciniki sosai tunda ta daina zuwa shagon. Allah ya sa ma hannun yarinyar nan albarka, duk abincin da za ta dafa a shagon to sai ya ƙare gaba ɗaya. Sosai Yasmin ta danne damuwar da kiranta, amma ita kaɗai ta san abin da take ji. Da ta rufe ido Mayar take gani. Mafarkin shi kulle yaumin sai ta gan shi a cikin mafarki. Tunanin shi kamshin turaren shi, kayan da aka kidnapping nata da su duk da an wanke amma har yanzu suna kamshin shi. Ami da ke tsaye a gaban ɗakin ta daɗe tana kallon ta, ai da ta ga tana tunani hakan yasa ta ƙarasa shigowa ɗakin. Ganin inuwar mutum yasa ta ɗago kanta da sauri. Ta kalla Ami, zama kusa da ita Ammu ta kan gadon ta ce, "Menene Yasmin, tunani me kike yi?" Kanta ta girgiza da sauri ta ce, "Ba komai Ami." Dan murmushi Ami ta kafin ta ɗaga hannunta ta ce, "Ya kamata ki kwanta kanki a wanke a fakin, an jima mai kitso za ta zo ta miki kitso. Kin gaji da zaman gida ko? Kowa ya tafi makaranta ya barki ke kaɗai a gida, ba boko ba islamiyya ba shagon maman Intu ko?" A hankali ta gyaɗa wa Ami kai. Murmushi Ami dai ta ce, "Kar ki damu, gobe Alhamis babanki ya ce gobe za ki koma makaranta. Je ɗauko littafanki na biya miki. Allah dai ya sa ba a yi wani abu mai muhimmanci da ya wuce ki ba." Tashi Yasmin ta yi a hankali ta sauka daga kan gadon ta wuce ta ɗauko jakar. Ta dawo a ranta tana addu'a ko sau ɗaya ne ta ƙara ganin Pablo. A hankali Ahmad ke tuƙi a motar nashi yana kallon hanya, sai kuma ya juya ɗan kallon Mahir da ke zaune gefen shi, hannun shi riƙe da wasu fefa da wani ID card. A natse ya ce, "Mahir, waye wancan mutumin da ka haɗu da shi?" Ɗan ɗago kan shi Mahir yana ma Hamid wani matsiyacin kallo kafin cike da wani iskilanci ya ce, "Client ɗina ne." Jinjina kai Ahmad ya ce, "Me ka shiga ka yi a Ministry na Education? Ka fito tare da mutumin nan da fefa ɗin nan a hannu. Me business ɗin da kake da shi da FCE da wannan ID card ɗin na lecturing ga hotonka a jiki?" Ɗan murmushi kaɗan Mahir ya saki ya ce, "Me ruwanka da harka na? Ko dan ka ga na ce ka zo ka raka ni?" Taka burki ya kalle shi ya ce, "Wallahi darajar hannun nan naka da ya ji ciwo ka ci kai ma ka san wallahi da sai dai ka tuka kanka, ba zan taɓa kai ka inda za ka yi harkokinka na banza ba." Ya na fuska Mahir yayi bai ce komai ba ya ɗauke kai. Tsayawa Hamad yayi yana kallon shi ya ce, "Me ma za ka je ka yi a FCE yanzu? Ina fata dai ba shirin launching ƙwayoyi kake a school ɗin ba." Wani irin juyawa Mahir ya zuba masa manyan idanun shi irin naka maimaita abin da kace. Hannu Ahmad ya buɗe ya ce, "To me kake so na ce? Dan na gama cracking brain ɗina ban san uban abin da zaka je yi a FCE a matsayin malami ba. Magama abin da zaka koyar." Dukawa ya ɗauki ID card ɗin ya kalla sannan ya ɗago kai ya kalli Mahir da ya ɗauke kai yana kallon waje ya ce, "English zaka koyar? Kai da ka karanta pharmacy uban me ya kai ka koyar da English? At this point ka fara bani tsoro dan connection ɗin nan naka. Duk wasu cabals na garin nan ka san su saboda kai ne head of the all cabals." Tsayar da magana yayi ganin wayar Mahir na ringing. Dan kallon wayar yayi yana ganin Dan ne yasa ya picking tare da danna speaker dan bai da ƙarfin kai wayan kunnen shi. Shi kuma Hamad ya tada mota ya ci gaba da tafiya. Cike da damuwa Dan ya ce, "Sir, where are you?" Ɗan shiru Mahir yayi daga tambayan hakan yasa ya ce, "What happened?" Cike da damuwa Dan ya ce, "Yanzu nan nurse ya kira ya ce all of them suna ta kiran ka, number ka baya tafiya. An yi rushing bus to hospital, an yi admitting nata, wai ba ma ta san waye ke kanta ba, tana ta kiran sunanka." Ahmad ya ja wani mugun tsaki da ya sa Mahir ya juya yana kallon shi. Ahmad ya wanka mishi harara ba tare da ya kalle shi ba. Ya kai kusan minti 3 Bai ce komai ba kafin can ya ce, "Wani asibitin?" Da sauri Dan ya ce, "US Hospital." Katse wayan Dan ya ɗan ɗago kai Mahir ya yi. Hamid da ke kallon shi ta gefen ido yana tuƙi ya ce, "Kar ma ka tambaye ni dan ba kai ka zamba, kai ma ka sani. Duk abin da ya danganci matarsa ba na sabga shi." Ɗan lamshe idanu Mahir ya bai sake cewa komai ba. Kallon shi Hamid ya yi, sai kuma ya ji wani iri. Tsaki ya sake ja ba dan ya so ba, ya yi kwana da motar suka ɗauki hanyar asibiti. Ɗan murmushi Mahir ya ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Wani babban private asibiti ne, yawanci Turawa ne ma likitocinsa suka yi parking. Ya kalla ya ce, "Ka san ba zan bi ka ciki ba ko?" Jiyo da kanshi Mahir ya kalli Hamid ɗin. Ɗan iskan tsaki ya saki, bai ce komai ba, ya buɗe ƙofar motar ya fita. Ganin rana ya mai yawa ya sa ya dawo cikin motar. Gilas ɗinsa ya ɗauka ya saka. Gilas ɗin Ahmad ya sa hannu ya ɗauka. Da sauri Ahmad ya kalle shi. Gira ɗaya ya ɗaga masa ya fito. Bayan aza komai a mota ya sa gilas ɗin ya wuce. Bin shi da kallo Ahmad ya sai kuma ya juyo ya kalli papers ɗin. Kasa haƙuri ya sa hannu ya kwasa ya shiga dubawa. Lecturing job ya samu a FCE, zai dinga koyar da general English ma all student na NCE 1 irrespective of course da suke yi. Shiru Ahmad ya yi kafin a hankali ya ce, "To me yake faruwa?" Dan ya san Mahir girman kai kaɗai ba zai bar shi ya yi koyarwa ba. Duk da yana da ƙwaƙwalwa kuma Mahir akwai ilimi, amma ina dole akwai abin da ya je yi a makarantar. Duk da ya san ba wai harkar ƙwaya ba ne zai yi a school ɗin. Tun da Mahir ya fara business ɗin nan, manya-manyan mutane yake saidawa kayayyakin shi. Ko wannan ministry ɗin da ya shiga ya san wani tabbas ya je ya gani. Ahmad ya yi magana a hankali kafin ya maida komai ya ajiye, ya shiru yana tunani, sai kuma ya buɗe motar ya fita dan rashin lafiya ta fi gaban komai. Bari kawai ya je ya mata, Allah ya ƙara sauƙi. Yana shiga cikin asibitin da Adamu ya fara haɗa idanu da ke tsaye da suna. Wike da kuma Ran suna magana, ganin Mahir yasa duka suka taho wajen shi banda Adamu da ya ɗauke kai. Hannun shi Nasu ya kalla ya ce, "Me ya same ka a hannu, Pablo?" Ɗaya da fuska Mahir yayi ba tare da ya ba su amsa ba ya ce, "Tana ina?" Nuna masa ɗakin Wike ya ce, "Tana cikin ɗakin. Yanzu nan ma ta samu bacci. She has been calling your name." Wucewa yana tafiya a hankali zuwa ɗakin. Bai yi wata wata ba shi ma yadda Adamu bai yi mishi magana ba shi ma haka ya wuce, bai ce mishi uffan ba, wanda dama haka suke, ba sa ma juna magana, dan shi is not under Mahir kamar su Wike da sauran yaran Hajiya. Shi dan aikin Hajiya ne kamar yadda Hajiya ta gaya ma Mahir da kowa. Shi yasa Mahir babu ruwan shi da shi. A hankali Mahir ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Tana kwance a kan gado, bacci ya sace ta, an sa mata ruwa da kuma oxygen a hancinta. Ɗan jimi yana kallon ta daga nan ƙofa ba tare da ya ƙarasa cikin ɗakin ba, kamar wanda ke tunanin shiga ciki. Motsi ta ji kuma a jikinta kamar Mahir na wajen, sai kuma ta buɗe idanunta tare da juyo da kanta da sauri jin ƙamshin Mahir. Haɗa idanu ta da Mahir da ke tsaye wajen ƙofa ya runguma hannu a ƙirji yana kallon ta. Wani kalar zabura ta ta tashi zaune kamar wacce ta zare ta ce, "Pablo." Ganin tana neman ɗirkowa daga saman gadon ya sa ya ƙarasa cikin ɗakin da ɗan sauri, babu alamun wasa akan fuskar shi ya ce, "Ina zaki?" Hannunta ta sa da sauri ta sauke oxygen ɗin hancinta ta kai hannun nata da ke rawa sosai ta ɗora sa akan ƙirjinta. Tana wani kalar jiniyan kuka kamar yarinyar ta ce, "Pablo, yau kwana 6 ban sa ka a idanu ba, na yi maka message kwata-kwata baka duba ba. Ina tunanin ka rabu da ni ne da gaske." Yadda take kuka sosai numfashinta na neman gagarar. Hakan yasa a hankali ya kama roban oxygen ɗin zai maida a hancinta ya ce, "Take this back." A hannun shi ta riƙe da sauri tana kallon shi ta girgiza kai. Jikinta har rawa yake ta ce, "You have to tell me fast. Ka rabu da ni da gaske? Ka rabu da ni, Pablo?" Kamar wacce ta zare haka ta dawo. Ɗan lamshe idanun shi mai riye kafin gently ya buɗe su ya ɗaura a kanta. Ɗan daidaita muryar shi ya ce, "No." Rungume shi ta ɗaura kanta akan cinye shi. Hannayenta kuma na a bayan shi ta riƙe shi sosai. "Thank you, Pablo, thank you, na gode." Kukan da take ma ya fi ƙarfinta. Ta ce, "Wallahi idan ka rabu da ni zan iya rasa rayuwata, zan iya rasa raina. Don Allah kar ka yi ƙoƙarin rabuwa da ni. Tafiyar da kai yasa aka kawo ni asibiti, kaga kenan idan ka rabu da ni zan iya mutuwa. Pablo, kai ne rayuwana, kai ne ruhina, gangar jikina, komai nawa naka ne. Wallahi wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ina son ka. I love you so much, Pablo. Kada ka ƙara fushi da ni kaji. Ba zan ƙara ɓata maka rai ba, ba zan ƙara ba. I love you, baby." Ta maganar tana kama hannuwan shi da suke sake a ƙasa ta kai kan bayanta dan shi ma ya riƙe ta kamar yadda ta riƙe shi sosai. Ƙwace hannun shi da sauri tare da sauke su ƙasa, murya ɗan toshi sai ya ce, "Sake ni ki kwanta. You need some rest. Kina buƙatar hutu." Girgiza masa kai ta da sauri ta ce, "Ba na buƙatar hutu. Na yi kwana 7 zuwa 6 ban ganka ba, sannan ka ce ina buƙatar hutu, sannan in sake ka ka tafi." Ɗaya ta buɗe rinanin idanuwanta, haɗa idanu ta da Ahmad da ke tsaye jikin ƙofa kusan a kunnen shi ta yi duk abubuwan da ta faɗa. Jin ta yi shiru ya sa Mahir ya ɗan ture ta daga jikin shi tare da juyowa. Shi ma da ido ya da Ahmad da ya haɗa rai sosai kamar bai taɓa dariya ba. Bakin ciki ya sa ya ja wani mahaukacin tsaki tare da ficewa a ɗakin abin shi. Da sauri shi ma Mahir ya ƙarasa ture ta daga jikin shi ya koma gefe tare da ɗauke kai. Ya ce, "Ki kwanta na ce." Kwanciya ta yi a hankali ba tare da ta yi musu ba, sai a lokacin ta kalli hannun Mahir da bandeji Kai ta ce, "Me ya faru da kai?" Ba tare da ya amsa ta bai ƙarasa gabanta, ɗan dukawa ya sa hannun shi ya ja oxygen ɗin zai mai da hancinta. Da sauri ta buɗe baki za ta yi magana. Haɗa fuska ya yi kaɗan a zafafa ya ce, "Quiet." Haɗe maganar ta yi tare da gyaɗa masa kai kamar yarinya. Maida mata oxygen ɗin hancin ta yi a hankali ya juya zai fita. Karab ya ji ta riƙe hannun shi. Hakan ya sa ya juyo yana kallon ta. Hawaye ya gani yana gaggarowa daga gefen idonta, hakan ya sa ya shiru, sai kuma ya zauna a bakin gadon. A hankali ba tare da ya karɓa hannunsa ba, tana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Yi bacci." Ajiyar zuciya ta sauke, ko minti 2 ba a yi ba baccin ya awon gaba da ita.
Shin ko Hajiya za ta tashi daga wannan jinya da take a asibiti? Shin fushin da Ahmad ya da za su daidaita? Shin Pablo zai iya rabuwa da Hajiya da gaske? Ma da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby, nake cewa sai an jima.